Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karantar muku littafin Wutar Ƙaiƙayi na marubuciya Sanazdiya. Kada ku manta ku kasance da mu ta hanyar yi mana subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa idan har ba ku yi hakan ba, domin ta haka ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kashi na 15. Kan bala'i, ta faɗa tare da ƙarasawa inda suke. Ke, uban me ya kaki gidana? Kamar ya, daman yau ta fara zuwa gidan nan? Ko kin ga ta shiga site ɗinki? Affan ya yi maganar rai ɓaci. Ai tsiyar auren tsintacciyar mage kenan. Tun kafin a je gidan miji har an san juna a titi. Banza karuwa, ko ma na ce shegiya. Mari Affan ya wanka mata, ita kuma ta riƙe gurin. Akan wannan matsiyaciyar yarinyar wadda ba ma a san asalinta ba ka mare ni? Sai lokacin Nashwa ta fashe da kuka tare da wucewa side ɗin Mommy. Idan har baki iya bakinki ba, wallahi zan mugun saɓa miki. Ya furta cikin ɓacin rai, sannan ya wuce rai ɓaci. Sosai Mommy ta yi wa Nashwa faɗa saboda abin da ta yi ba ƙaramin haɗari ba ne. Shi kansa Affan ɗin ba don tana so yake wannan aikin ba. Haka Affan ya yi ta fushi da ita, ko wayarta baya ɗagawa. Sai dai su communicating da Lawisa. Ya rasa ma abin da ke masa daɗi. Ga biki, ga rusa masa shiri da Nashwa ta yi, ga masifar Badriya ta ƙi ta ƙare. Gaskiya Affan, abin ya maka yawa. Har Nashwa ta tafi Kano ba su yi magana da Affan ba. Ranar dinner kuwa har ya ce ba zai je ba, Momi ta tilasta masa, ta ce tunda har ya yi niyya ba za a fasa ba, kuma ita Nashwa ai za ta ji babu daɗi idan bai je ba. Haka ya shirya tsaf, Lawisa ita kam tuni ta yi gaba. Yana saka trolley a boot sai ga Badriya ta fito da nata trolley ɗin. Ke kuma ina zuwa? Kano mana. Ka san dai ba za ka tafi ka bar ni har tsawon kwana 3 ba. Lokacin da nake tafiya in barki baki ga haka ba sai yanzu? Affan, ni ban ce zan je wajen bikin ku ba. Ina son zuwa Kano, na daɗe da wannan burin saboda ina son na yi yawo. Akwai ƙanwar Ammi a gidanta zan sauka. Da ni da Fuad, idan kun gama bikin ku sai ka ɗauke ni mu dawo. Idan ma wata fitinan kike ji, wallahi kanki za ta ƙare. Ba tanka masa ba, ta saka kaya a boot, ya koma ya yi sallama da Momi, ta yi masa fatan alheri sannan suka tafi. Tun a hanya ya lura kamar akwai motar take bin su, amma dai ya share. Sai da har suka fita daga Yola sun ɗauki hanya, babu tsammani suka kara masu. Ya kasa controlling saboda waccan motar babba ce. Haka yi ta tura shi har sai da suka wurga shi ƙaton rami, da ƙyar aka fiddo su daga motar, sai dai Fuad daman ba a fito da shi da rai ba. Affan da Badriya kuwa sun shiga coma, don ƙarshe ICU aka mayar da su. Sai dai tun da aka fitar da su aka ƙona motar, dalili kenan da ya saka aka ɓoye, aka sanarwa da mutane cewa sun ƙone ƙurmus. Shugaban gidan rediyon ya ba Momi wannan shawarar kan ai haka, ganin accident ɗin daga gani set-up ne. Badriya bata ɗauki lokaci mai tsayi ba ta farfaɗo, sai dai ta samu karaya biyu a ƙafa, sai kuma gani da ta daina yi, da ƙyar aka samu aka mata wankin ido, shine ta fara gani da glasses. Amma idan babu wannan glasses ɗin ba ta iya gane mutum, sai dai kawai ta ga shadow. Kin cuci kanki Badriya, da baki je ba da kina nan da lafiyarki. Ƙaddara ta ja ki. Nashwa kuma tun ranar da aka aiko musu da ta rasu sun yi baƙin ciki kuma ba su samu damar ganin ta ba. An ce musu a Kano za a yi jana'iza, ba sai an yi doguwar tafiya da gawa ba. Lawisa a lokacin tuni ta taho jin accident ɗin su Affan, tana hanya kuma ta riski rasuwar Nashwa. Ita ma ta shiga tashin hankali sosai. Tattarawa suka yi suka koma ƙasar Germany, a nan aka ci gaba da jinyar Affan. Bayan ya warke suka sayi gida a Abuja, sai dai ta hana Badriya fita ko nan da can. Daga bedroom sai falo, shi kuma Affan har lokacin kwance yake ba lafiya, ya ƙara ramewa yana ta bushewa. Wannan dalilin ne ya saka Badriya take ganin kamar Momi so take ta kashe shi. Ita kuma Momi ta tsani Badriya don gani take kamar ita ce ƙashin bayan matsalar su. Masu sauraro, wannan shine labarin Badriya da Affan. Ci gaban labari. Jin ana knocking ya saka shi kai duba ga ƙofar. "Come in," ya furta a sanyaye. Lawisa ce ta turo ƙofar ta shigo. "Yayi lafiya kuwa?" Ta faɗa tana ƙarasawa gabansa. Ɗan limshe ido yayi, ya ja dogon numfashi, ya sauke sannan ya buɗe idon a hankali ya kalle ta. "Lawisa, yau na rabu da Badriya." "What?" Ta furta a tsorace. "Yes, na sauwaƙe mata, amma sai nake ji kamar na rabu da wani ɓangare na rayuwata ne. Tabbas Badriya tana sona, kuma so ne ya saka take nuna zafin kishi a kaina. Akwai matan da ba su iya controlling kishinsu, dole sai an lallaɓa su, haka ya kamata na yi tun farko.
Sannan Badriya ba ta da laifi akan accident ɗina da kuma kisan Nashuwa. Hasali ma bata ji ba bata gani ba ta rasa ɗanta da kuma ganinta. Gani yake kamar na zalunce ta. Iska mai zafi ya furzar. Lawisa ta ce, "Yaya, wallahi kai ma baka da laifi. Ina ƙaunar Anti Badriya, amma gaskiya kishinta ya wuce na hankali. Tun Momi na mata kawaici har ta daina. Ina ganin tsanar Anti Badriya sosai a idanuwan Momi. Duk da haka Momi bata saka ka rabu da ita ba. Ta ce tunda bata son ka zauna da kowa, to ga ka gata, babu inda za ta je. A lokacin kamanninka ma tsoro suke bamu yaya. Gani muke kamar ba kai ba. Daga baya sai Momi ta yi tunanin gara kawai a faɗa iyayen Anti Badriya gaskiya. To shine fa tunda aka faɗa musu suke ta tijara sai an sakar musu ya. Ni sam ban ga laifinsu ba. Ai daman kai haka zaka ce." Ɗan murmushi yayi wanda kana gani ka san ba daga zuciya ba ne. "Shikenan, na rasa Nashuwa, yanzu kuma na rasa Badriya. Amma ai kana da Sadiya." Ta faɗa tana kau da kai gefe. "Wace Sadiya kenan? Macen take da aure? Yaya, ni fa ina ganin saboda mu suka tashi daga wannan unguwar." Sadiya ai bata yi sa'ar miji ba, don kwata-kwata bai san darajar mace ba. Ƙilan a banza ya same ta, shi yasa yake wulaƙanta ta. A banza kamar ya? Ko auren haɗi ko kuma wani abu makamancin haka. Ki daina faɗa, wallahi har raina abin ya sosa. To fa, sai kuma ta yi murmushi. Knocking ta ƙara yi a karo na uku, sannan ta ɗan dakata tana tunanin ko dai ba a gida ya kwana ba. Har ta juya ta ji ana faɗin waye, Saddiƙa ce, ta furta tana kallon gate ɗin. Ƙofar ya buɗe sannan ya mata iso ta shiga, sai dai a farfajiya ta tsaya, shi kuma da alamu bai ma iya tashi daga bacci ba, ko kuma bugun gate ɗin ne ma ya tayar da shi. "Yazid, na zo ne akan batun saki. Ka san an ce zuwa da kai ya fi saƙo. Na kira wayarka tun jiya ba ta shiga. Maganar gaskiya ko bacci ban iya ba, shi yasa na ce gara na sakko na same ka kafin ka fita." Shiru yayi ya kuma sauke kai ƙasa. "Yazid, ina jin ka. Dan Allah." A gidana Sadiya ta kwana. Ko mami ba mu sanarwa ba. Na ce zan yi fixing matsalar, ba sai ta sani ba. Saddiƙa, ki bawa Sadiya haƙuri. Amma a yanzu ba zan iya dawo da ita ba. Umarni ne daga manya, ba laifina ba ne. Saddiƙa ta kasa cewa komai, ta sandare a gurin, idanuwanta cak akan Yazid. "Zan shiga ciki saboda ina son fita kasuwa da wuri. Na gode, ki gaida gida." A nan tsaye ya bar ta, ta kusa minti 10 kafin ta ja ƙafafuwanta da suka yi sanyi ta bar gidan. Da ƙyar ta iya driving kanta zuwa gida. A falo ta tarar da Sadiya zaune kan kujera tana goge hawaye. Najma da Ihsan sun ɗaura kansu a cinyarta. Ji tai kamar ta fashe da kuka. Ta ƙarasa gurin sannan ta ja yaran. "Mu je in haɗa ku da DJ ta muku wanka ko?" "Mama, me yasa Mommy take kuka?" Najma da tafi hankali ita ta yi tambayar. "Mommy ba ta da lafiya, mu je a yi wanka a yi break ko?" Haka ta ja yaran ta shigar da su, ta saka mai aikin ta yi masu wanka, ita kuma ta koma gurin Sadiya. Jin an dafa ta ya saka ta ɗago rinannun idanuwanta ta sauke kan Saddiƙa. "Sadiya, ki yi haƙuri. Babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara." Jin haka ya tabbatar mata da ba a dace ba. A take ta saki kuka a fili. Ita kaɗai ta san irin ɗaci da raɗaɗin da take ji. "Ban taɓa tunanin ko a mafarki Yazid zai iya rabuwa da ni ba. Na ɗauka cewa ko an saka Yazid wuƙa a wuya aka ce ya sake ni zai ƙi. Sai gashi salin alin ya sake ni, ya ruguza duk wata yarda da na yi masa." Ta ƙarasa tana sake rushewa da kuka. "Ni kaina na yi mamaki, amma ba yanzu ne lokacin tattauna maganar nan ba. Ki yi haƙuri. Kin ga Habibi bai tashi ba, ba na so ya gane abin da ke faruwa, dan ban faɗa masa komai ba. Please, tashi mu koma ɗaki." Haka ta kama hannunta kamar ƙaramar yarinya suka nufi ɗakin. Kan gado ta kwanta ta ci gaba da kuka. Ƙarfe 1:30 na rana. Tana durƙushe kan abin sallah tana ta hawaye, ga zazzaɓi da ta ji yana ƙoƙarin rufe ta. Idanuwa kuwa ƙarfin hali kawai take yi tana buɗe su saboda kanta da ta ji yana barazanar tarwatsewa. Ko magana ba ta son ji saboda jin da take yi har cikin ƙwaƙwalwarta. Siddiƙa ta shigo da tire akan tebul ta ajiye, sannan ta ƙaraso gabanta. "Ki tashi ki ci abinci Sadiya. Kar damuwar wanda bai damu da ke ba ya saka ta miki illa." Ɗagowa ta yi a hankali, fuskar ta jike da hawaye, ta kalli Saddiƙa. "Kina nufin Yazid bai damu da ni ba?" "A'a, ba haka nake nufi ba. Anti, don Allah ki tashi mu tafi gida. Ina so na ga mami. Ji nake kamar zan mutu, anti." Rungume ta ta yi. Sai lokacin Saddiƙa ta zafi zum jikinta. "Ba ki da lafiya ai, zazzaɓi ne a jikinki." Bata gama faɗa ba, kawai ta ga idanuwan Sadiya na jujjuyewa. Ta ɗan fara jijjiga ta, kawai ta ga Baƙar ƙwayar ta yi sama. "Na shiga uku, wayyo Allah na," ta furta tare da miƙewa da gudu ta yi ɗakin Ahmad. "Lafiya?" ya faɗa yana kallon ta. "Habibi, Sadiya ta mutu, na shiga uku." Kai, masu sauraro, kuna ji fa, ban gane Sadiya ta mutu ba. Wane irin magana kike faɗa haka? Ya furta tare da miƙewa da sauri suka yi ɗakin Sadiya. Yana taɓa kumatunta ya sauke hannu yadda ya ji mugun zafi da jikinta yayi. Mun samu ruwa da towel. Da sauri ta yi toilet ta ɗebo ruwa ta dawo ta miƙa masa. Kallon ta ya sannan ya ce, "Ki nutsu, ki shafa mata ko ina a jiki." Tsugunna ta yi gaban Sadiya, shi kuma ya koma gefen gado ya zauna. Ta cire mata hijabin sannan ta shafa mata, sai ta yi second round sannan Sadiya ta sauke ajiyar zuciya ta dawo daidai, sai kuma ta saki kuka. "Kin ga, ku same ni a waje, bari na fito da mota a kai ta asibiti." "Saki?" Mami ta faɗa tana kallon Saddiƙa. Ita kuma tana durƙushe a ƙasan kafet ta kasa cewa komai tunda ta ba Mami takardar. "Saddiƙa, wai Yazid ɗin ne ya ba Sadiya takardar nan?" "Mami, ni kaina ban gaskata ba. Tun jiya abin ya faru, amma na kasa sanar maki. Na ce in akwai yadda za a yi a gyara. Da kaina na je gidan nasa na same shi, amma ya gaskata min sakin ne kuma ya bani haƙuri." Haƙurin banza, haƙurin wofi, me za mu da haƙurinsa, wulaƙantacce irinsa? Kin ga abin da nake gudu ai, kin ga tsiyar auren talaka. Wancan ɗan ƙaramin gidan da ɗan ƙaramin shagon da wannan akurkin motar su ne suka saka ya fara jin kansa wani shege ko? Bayan da kuɗinta ya yi arzikin, to bari komai ya lafa, wallahi duk abin da ya san nata ne, ita ta bashi, sai ya dawo mana da har gadonta da ya cinye. Mami faɗa sosai ta inda take hawa ba ta nan take sauka ba. Kwanan Sadiya 2 a asibiti aka sallamo ta, sai dai Mami kullum cikin faɗa take, ba ta tsayawa ta rarrashe ta, ba ta kula da damuwar da take ciki. Yaran kuma ta rantse sai an mayar da su gurin ubansu. Dama bata wani shaƙu da su ba, bata sakar musu fuska ba. Haka ya ƙara jefa Sadiya cikin tashin hankali da kuma tunanin halin da za ta shiga idan har aka raba ta da yaranta. Bayan wani lokaci, Sadiya tuni ta shiga sati 2 da gama idda, sai dai ba ta fita ko ina. Daman Najima ce take sintirin kaiwa school, to ganin tana da damuwa sosai ya saka Saddiƙa ta ɗauke su gaba ɗaya. Ga kuma Momi da take ta nuna ba ta son yaran. Surayya ta fito daga bedroom da waya a hannu ta ƙarasa falo ta tarar da Sadiya tana kwance kan three-seater tana barci. "Faruk, ka gama bacci take," ta faɗa tana ɗan haska masa sannan ta ɗauke. "Ƙara haska min ita, please." "Kai, ban haskawa, idan kana son ganin mu ka dawo mana. Ka je ka yi zamanka a ƙasar da ba taka ba." "Wallahi kin raina ni da yawa Suri. Amma zan yi maganin ki." Dariya ta tana zama kan kujera. "Amma dai Yazid bayi da mutunci wallahi. Babu uncle ɗin? Dama ai kara ce, yanzu kuwa babu tunda bai san ta ba. Kuma kun min laifi da kuka kasa sanar mini." "To ai ba abu ne mai daɗi bare a faɗa. Ba gashi yanzu ka ji ba?" "Haba Surayya, sai da har ta gama idda? Ni ma fa ɗan uwanku ne. Damuwar nan har da ni ya kamata a yi sharing." Anty Sadi dai har yanzu ta ƙi barin damuwa. Dole ta damu. Mutumin nan azzalumi ne. Ai insha Allah cikin satin nan zan dawo. Dan Allah idan ta tashi ki kira mu gaisa, zan bar data a kunne. Baka da matsala, yauwa, thank you. Tana shafa addu'a Surayya ta ƙaraso tare da zama gefen gado. "Yau dai kin samu nutsuwa, Anty Sadi, dan na ga har bacci kika yi." "Ina son in fitar da komai ne a raina. A baya ganin nake kamar ban rasa Yazid ba. Amma tunda na ga na gama idda bai mayar da ni ba, na san shi kenan kuma. Na ji daɗi da kika fara manta komai. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Amin Suri. Yauwa, ɗazu kina bacci mun yi waya da Faruk. Shine ya ce dan Allah idan kin tashi na kira shi ku gaisa. Ina fatan baki faɗa masa mun rabu da Yazid ba. Ya sani fa, amma mami ta sanar ba ni ba. Na kira shi? Eh, kira shi, ta furta a sanyaye. Yana ɗagawa ya ce, "Mara kunya, ya ni? Kai fa dan ka fara tara saji kake ganin ka kai ko? Ko da aka ce maka age mate ɗina ne, ai na baka watanni. Baki da kunya wallahi. Shi yasa tuntun na so mami ta yi min jumping, amma babu komai, ai yanzu ma na san I'm bigger than you. Girman jiki ba, ka je ƙasar wasu kayi kane kane. Ke kuma abin ya tsone maki ido ko?" "A'a, a wani dalili?" Sadiya tana jin su suna ta shirmen su kafin daga bisani ta ce, "Ni kaga ga Anty Sadi ɗin, shine dalilin kiran." "Oh, wai daman tana nan kike mini rashin kunya bata tsawatar miki ba? Kai ka sani kuma," ta faɗa tana miƙa wa Sadiya waya. "Gashi, bari na je ɗakin mami kafin ku gama." Tana ba ta fita. Bai ce komai ba, ya tsaya kawai yana kallon ta. Har sai ta ce, "Yaro, jira kake na gaida ka?" Ɗan lumshe ido yayi, har cikin ransa yake jin muryarta Tana masa daɗi. Na yi tunanin za mu gaishe da juna ne. Ok. To ina yini, Faruk? Ta furta da gatse. Lafiya lau, ya yara? Kai? Ta furta da mamaki, sannan ta sake yin dariya. Anti Sadi, ashe har kin gama idda ban sani ba, gaskiya ba a kyauta mini ba. To ai baka da lafiya, ta ya za a faɗa maka abin da ba na farin ciki ba? Haka ne anti, amma kuma duk da haka ya kamata a ce na sani, saboda yanzu inda wani ya yi min sakiyar da ba ruwa fa. Da sauri ta kalli ƙofa, ya yi murmushi, kina tsoron kar wani ya ji ne? To ai babu amfanin ɓoyewa, tunda a yanzu zan iya shigowa cikin manemanki. Masu gaskiya Faruk baya da kunya. Faruk, wai kana da hankali kuwa? In dai akan soyayyarki ne, ba ni da shi Sadiya. Ina son ki, kuma na shirya yin kowane irin yaƙi don ganin na mallake ki. Sadiya? Ta maimaita. Ni ne a saman ki saboda nan gaba kaɗan za ki ci gaba da gaishe ni kamar yadda kika yi a yanzu. Kuma abu ma in za ki bani sai ki rusuna. Zan zauna da ke tare da yaranmu Najima da Ihsan da ma wanda za mu haifa a ya isa haka. Ta furta tare da buga wayar akan tiles a daidai lokacin Surayya ta shigo. Caɓɗijan. Abin ya yi zafi masu sauraro, bari mu dakata a nan ma da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Ba na ganin comments ɗinku, ku riƙa comments, gyara, tsokaci ko yabawa. Sannan ku riƙa liking, ku taya mu sharing group group ɗinku na WhatsApp da Facebook.